Wata rana wani matashi ya haɗu da wani dattijo. Da suka haɗu, sai tambayi dattijon nan ya ce, "Ranka ya daɗe, ya malam, ko ka gane ni?" Wani dattijo ya ce, "Ban gane ka ba." Saboda haka wannan matashi sai ya fara ba wannan dattijo labari. Ya ce, "Akwai lokacin da ka koyar da mu, kana malamin mu, kuma a lokacin wani abu ya faru. Abin da ya faru ko shine, wani abokina a cikin ajinmu ya zo da wani agogo mai matuƙar tsada, na ji kuma ina son wannan agogo. Don haka sai na sace wannan agogo. Da na sace wannan agogo, shi wannan aboki sai ya kawo ƙarar cewa an sace masa agogo. A lokacin, malam, ka ce a aji wanda ya san ya ɗauki wannan agogo ya dawo da shi. Na yi shiru, ban da wannan agogo ba. Amma a wannan lokaci sai ka ce, to a rufe ƙofa. Da aka rufe ƙofa, ka ce dukkan mu tashi. Bayan mun tashi, sannan ka ce dukkan mu mu rufe idanuwanmu domin za ka caje duka aljihunanmu da duk wani ɓangare domin ka nemo inda agogon nan yake. Muka tashi dukanmu, ka bi mu kuma ɗaya bayan ɗaya ka caje mu gabaki ɗaya. Bayan ka gama caje mu, sannan ka ce to kowa ya buɗe idonsa, an samu agogon. Daga nan ka ba mai agogo agogonsa. A wannan lokaci da ga wannan agogo, ni baka yi min maganar cewa a wurin na ga wannan agogo ba, sannan kuma baka ci mutunci na a gaban mutane ba. Don haka daga wannan lokacin sai sha'awar koyarwa ta shiga raina. Shi yasa ka gama a yanzu sana'a ta ita ce koyarwa. So yanzu haka sana'a ta koyarwa ce. Kuma wannan ta samo asali ne a sakamakon yanda ka ɗauke ni a lokacin, domin da ga wannan agogo baka ci mutunci na ba, baka yi mun wani abu, baka bayyanar da ni ba, baka ma yi mun magana ka ce mun abin da na yi ba daidai ba ne ba. Kawai kai shiru ka banni da wani yanayi da na samu kaina a ciki. So ban sani ba, malam, ko ka gane ni? Malam ya ce, "Eh to, na dai tuna wannan abin da ya faru da kuma har da magana agogo, amma kai ban gane ka ba." Wannan saurayi sai abin ya bashi mamaki, ya ce, "A malam, ban gane ba." Sai ce, "To ai lokacin da nake caji aljihunan ku a wannan lokacin, ni kaina idona a rufe yake a sanda nake caji ku, saboda haka ban san wane ne na ɗauko wannan agogon a cikin aljihunsa ba." To jama'a, wannan saƙo abin da yake nufi a nan shine, mutane ko kuma malamai, idan za a ganar da mutum wani al'amari, ba sai an ci mutuncinsa ba, ba ce sai an ci zarafinsa ba, sai an wulaƙanta shi ba. A cikin hikima da nisantarwa, ɗan adam yakan samu ya gyara wasu kurakurai da yake yi, kamar da magani a wannan labarin. Malamai, Allah ya ƙara muku himma, Allah ya ba ku ladan ƙoƙarin da kuke da wurin ilmantar da al'umma. Na gode, ni ne naku Musa Abdullahi Sufi, wanda na fassara wannan labarin da aka yi na Turanci.